Mu haura Safa mu je Marwa, mu sha kofin ruwan Zamzam, mu aske kai cikin ɗa'a.
To yan uwa masu kallo, kun dai ga tallan shirye-shiryenmu na aikin hajji da ma wasu waɗanda ba mu sako muku tallarsu ba, amma za ku iya bin akwatin talabijin ɗin domin kallon su. Bari in duba wayar tarho, na ga motsi. Mai motsin ke cewa filin hajjin bana kuma ƙarin bayani akan mutumin da ya manta jifa. To ina ganin tambayar ta so ta kama da fatawa. Ya yi magana akan wanda ya manta jifa a aikin hajji kuma ya dawo gida, zai iya sa wani masa. Za mu ba mai wannan tambayar haƙuri, bai faɗi suna ba, amma daga tarayyar Najeriya ne. Insha Allahu a filin fatawa na ranar Asabar za a sanya wannan tambaya domin malamin da zai amsa fatawoyin ran Asabar ya amsa da ita. Sai mai cewa salamu alaikum, sannunku da ƙoƙari daga jamhuriyar Nijar. Har yanzu dai ga mai cewa salamu alaikum, muna muku godiya da ku da malamanku ga baki ɗaya. To mu ma mun gode ƙwarai da gaske. Sai mai yin sallama da harshen Larabci, kai ma dai mun amsa sallamar ka, ban gano wace ƙasa ba ce. Kai tsaye yanzu bari mu tafi masu kallo, kamar yadda muka alƙawaranta muku cewa bayan mun dawo hutun takaitaccen lokaci za mu kasance da Dr. Alhaji Aqilu Abdullahi Kani, shugaban kamfanin jigilar alhazai na Mashair. Dakta, barka da zuwa wannan fili. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum. Ya kwana biyu kuma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Dakta, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, muna gode ma Allah.
To yayi kyau. A gurguje Dakta, bari mu yi magana da yawan bakin alhazan da kuka marajista a naku kamfanin na jigilar alhazai. Mu fara da tambayan Dakta cewa waɗanne irin shirye-shirye ne a bana kamfaninku ya yi domin samun walwala da kuma jin daɗin alhazai tun daga tashin su daga nan Nijar har zuwa su ƙasa mai tsarki da kuma yin aikin hajjinsu.
Aha. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi amin. Farko dai shirye-shiryen da muka yi na ɓangaren alhazanmu, hakikanin gaskiya mun yi ƙoƙari mun karantar da su sosai.
Na'am. Na'am.
Tun farkon azumi muka fara karantar da su, muka musu bayani akan yanayin ayyukan haji, abin da ya danganci daga rukunai har zuwa abin da yake na sunna, duka mun musu wannan bayani. Kuma muna aiki da abubuwa kamar na rusumat wanda suke bayani ga Ka'aba, ga inda za ka fara dawafi, ga Safa da Marwa.
Na'am.
Daga kuma ciki yanzu muka yi ƙoƙari muka musu abin nan tufafi wanda suke da wanda za su kawai za su bambanta su da wasu alhazan, saboda mu iya kula da su kuma mu alo.
Ina jin ka Dakta. Kun yi ma alhazan tufafi da zai bambanta su da sunan alhazai, ko da za a samu bata daga an ga wannan tuwahin za a fahimci cewa
Aha, yawa, da wasu alhazai, saboda wannan yana taimaka mana sosai mu fara kula da su tun daga nan Niger wurin shiga mota da kuma inda za a kai su airport, wajen shiga jirgi, duka kenan nan ana kula da su har sai sun shiga gaba ɗaya. Kuma alhamdulillahi wannan satin mai zuwa dama mun fara karantar da su ne tun farko farkon azumi saboda su ɗauki darasin da kyau.
Azumi. Na'am. To a nan Alhaji zan maka tambaya cewa a ganin ka kimanin mutum nawa ne shi wannan kamfani na ku ya rajista zuwa hajjin bana, kafin mu zo mu ji shin kun rufe ko kuma har yanzu ana iya ɗiban mutane a musu horo cikin ƙanƙanin lokaci domin ɗaga su zuwa ƙasa mai tsarki su sauke holali.
To wannan satin ma insha Allah. To mutanen da muka samu muka musu registration mutum 205, 205 shine wanda muka karɓi abin nan ɗinsu, passport ɗinsu, muka musu aiki a cikin passport ɗin nasu.
A wannan kamfani naku. Na'am. To Dakta, a nan yaushe kake sa ran fara tashin su wannan alhazai da suke ƙarƙashin shi wannan kamfani naku?
To wallahi ka san mu da yake ba mu ba ne ba masu kamfana muke kwantara da masu jirgi, kawai muke ittifaqiyat akan a zo a fara ɗauka alhazai, kamar gwamnati ce take yin wannan.
A hukuma tana shigowa idan
Mu kamar kuɗin da suka shafi abin ga transport ɗin alhazai a tafi da su a gari mai sarki, wannan gwamnati ce take babu lokaci.
kama musu wajen zama otel-otel, kula da abincinsu.
Amma yanzu gwamnati abin da ta ce mana 21 ga wannan wata insha Allah jirgin farko 20 21 jirgi zai fara tashi insha Allah a nan garin birnin Niamey.
Na'am. Na'am.
Haka ne suka ita hukuma ta faɗa mana.
Na'am. To a nan Alhaji, wani lokaci idan aka je aikin hajji aka dawo, za ka tadda ko ita hukumar Saudiya da take tsara aikin hajji da ake yi a can ƙasar takan zauna da masu ruwa da tsaki akan al'amuran hajji a tattauna cewa waɗanne matsaloli aka fuskanta don a magance su. A hajjin bana da kuka fara tattaro masu ta, ko in ce da kuka fara samun kwastomomi, abokanan kasuwanci kenan da za su tafi ta kamfaninku, har izuwa lokacin da kuka musu horo, har izuwa yanzu da ake ganin kwanakai ne suka rage musu tashi da ba su wuce sati ɗaya ba kuma ƙasa da haka. Shin Alhaji, wane irin ƙalubale kake ganin kun fuskanta a wannan shirye-shirye?
Wallahi ƙalubale wanda muka fuskanta ne tun daga farko ta ɓangaren rashin biyan alhazai kuɗi da wuri. Wannan ya kawo mana cikas sosai. Saboda mu mun saba Niger mu da noma ne, haka ake yi noma aya ko gyaɗa ko su tattasai haka, da su ne ake biyan kuɗin.
Na'am.
To bana da ikon Allah abin sai bai yi wani armashi sosai ba. Kayan noma duka sai suka kwance gaba ɗaya, su wake gaba ɗaya wallahi suka kwance.
Allah sarki, sun ki ƙara kuɗi, wasu ma farashin da aka sara a kai, wasu ma farashin da aka sara a kai an kasa maida shi, balle a ci riba har a yi tunanin yin amfani da kuɗin.
Wannan abin ya ja mana ƙalubale da cikas sosai.
To a nan Dakta, ba ka ganin
Eh to shi abin da dangance da
ci gaba, ina jinka.
alo
Na so in ce ma Dakta, ba ka ganin cewa ƙarin kuɗin kujera da aka yi na la'alla kuɗin da ya kai kusan, ba dai zan iya tuna ƙarin ba misali, ba ka gani ya yi tasiri wajen samun ƙarancin matafiya ko kuma ba wani tasiri da hakan ya yi?
nake dangance da abin da abin A'a, wannan ƙarin bai tasiri ba gaskiya, tunda duka abin da aka yi ƙarin bai da yawa. Bara abin da aka ɗauki alhazai 2,276,000, bana kuma abin da aka ɗauka 2,300,000 da jika shida.
Gaskiya ne.
Duka ɗan ƙarin bai da wani yawa, bai da tasiri sosai, sai dai yanayin kasuwanci ne duka da yanayin abin da na faɗa maka na kayan noma, to su ne gaskiya abin sai a hankali.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne. To har yanzu dai na san ina jin ka, bismillah.
Tunda kuma matsalar akwai matsala kuma da aka samu ta rashin tura kuɗi Saudiya da sauri haka, kuɗin visa da kuɗin hotel hotel wanda za a kama malazai, to shi ma wannan ya kama da cikas, tunda akwai har a yanzu da muke magana da kai akwai ko
Ina jin ka Dakta. Kace har a yanzu da muke magana, to ina jin ko wayar Dakta ta katse.
account ɗinsu ba.
Hakan zai iya tasiri ga tashin alhazan kenan, tunda idan aka yi saurin tada su zai zama ba su da masauki a can, in dai ba an riga an tura wakili ya je ya kammala karɓan hayan hotel hotel da za su zauna ko kuma karɓo biza, wato izinin shiga Saudiya ba.
Sosai ma. To ai ɗan kuɗin wanda muke ba hukuma nan tana turawa, akwai kuɗin transport kuma akwai kuɗin da ake biya na visa, tunda visa akwai kuɗin Mina da Arafa da kuɗin kuma abincin Mina duka da ake biya.
Na'am.
To dole wannan yana da sai in mutum ya biya wannan an mishi oki akan system ɗin shi, to a lokacin ne ba visa za ta fita. Duk wannan kuɗin ba su shiga ba, maganar visa ma babu ita.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To a nan Alhaji, wani kira zaka ma su maniyata da suke jamhuriyar Nijar, tunda a da gaskiya ana dan tashi da wuri kan lokaci, kamar bana za mu iya cewa a uzurrukan nan sun kawo jinkiri, ƙarancin su mahajjatan za a ce da kuma jinkiri na wasu shirye-shirye. Wani kira zaka musu kamar na kwantar da hankali kenan?
To ka jirgi tunda har yanzu ma magana gada muke da kai, su masu jirgi ma ba mu zanna da su muka yi abin nan kwantara da su ba.
To fa.
To wannan ma zai ja mana matsala, inda yanzu akwai wa'ansu wanda suka keɓe suka ce su in dai ba a cika mana gurace-guracen da muka yi da su ba, inda zama ne muke muna magana da su, su masu wanda gwamnati take kawowa, gwamnati ita take sawa ido tana dibawa, sai mu tsaya mu yan abin da takardu da su.
Na'am.
Tunda abin da ya kama da cikas bana har yanzu ba mu iya daidaita ba da su masu jirgi, tunda abin da muka sa musu na abin da za su ba mu na yanayin dangance da kula da alhazai, dukkan mutum 25 a ce akwai kujerar mutum ɗaya wanda yake kula da wannan mutanen.
Na'am.
To su wanda gwamnatin sun yasu su ne jagororin, sun suka ce mana a'a dole sai dai cikin mutum 100 a ba mu mutum ɗaya. To wannan ya ɗan ja cikas.
Amma muna tsammanin insha Allah daga nan zuwa gobe dai za a warware wannan.
Za a warware wannan matsala. To yayi to daga ƙarshe dakta, me za ka rufe mana da shi? A duk bayanan da muka buƙata gaskiya sun fito, kuma Allah ya nuna mana cewa da abin da ke matsala an magance shi, kuma alhazanmu sun fara tafiya ƙasa mai tsarki domin sauke farali.
To wallahi abin da zan rufe da shi ga su alhazanmu, mutum wannan abin da ya sa wagga ibada kawai ikhlasi, ya sa ikhlasi farko zuwa aiwatar da wannan ibada, kuma mutum ya gode ma Allah akan Allah ya zaɓe shi daga cikin wanda za su ziyarci ɗakin shi.
Na'am.
Kuma kafin wannan duka mutum ya tuba da dukkan wani zunubi da yake, saboda ibada ce wadda take buƙatar tuba ga gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma abu na gaba, mutum ya ɗabi'antu da halaye na gari da ma'abokanan tafiya, da kuma ita hukuma ta Saudiya akwai karance-karance da suke ba mu wanda suke cewa a kula da doka kaza da doka kaza. Wannan muna jan hankali alhazai akan su kula da wannan sosai.
Na'am.
Sannan kuma
To ina ganin wayar Alhaji Dr. Akilu Abdullahi Kani, shugaban kamfanin dillanci ko in ce shugaban kamfanin jigilar alhazai na Mashair da ke babban birnin jamhuriyar Nijar, wato garin Yamai, da ma baranci da suke da a wasu wajaje, wai shi ta katse. Da fatan yan uwa an gamsu da waɗannan bayanai nashi. Kafin in ce kuma bari in sake leƙa shafin mu na WhatsApp, ko na gane ƙasar, amma dai lambar tana karewa da 3599, yake cewa ina jinjina muku wannan tasha mai albarka tare da malumanku. Sannan batun tambaya kuma a yi haƙuri a turo ta filin fatawa. Mun gode da wannan jinjina taka. Yan uwa masu kallo, ba tare da ɓata lokaci ba zan ja ku mu ɗan yi waiwaye adan tafiya. Bahaushe ya ce waiwaye adan tafiya, kuma hakan take. Za mu ɗan waiwaya baya mu ga me za mu samu a wannan waiwayen namu. Kada ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, tare da ku za mu waiwaya domin tafiyar tamu ta samu ado.
Gurin duk ɗan musulmi yau cikin duniya ya je Makka. Gurin duk ɗan musulmi yau cikin duniya ya je Makka, ya haura Safa, ya zo Marwa, ya yo hajji, ya yo umra. Ya haura Safa, ya zo Marwa, ya yo hajji, ya yo umra. Alhaji har da ke hajiya, ku kikkim tsakuyoniya mu kewaya ɗakin Allah, muna ado ada talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Labbaik.